Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Asabar, 3 ga watan Fabrairun shekara ta 2024. Muna godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya da ya yarda ya amince ya sake sada mu da ku a cikin shi wannan shiri na wannan rana. Muna roƙon mahaliccin kowa da komi ya yarda ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce, ya yarda mu nisance ta. Idan ba a manta ba, a wata ranar 1 ga watan Nuwamban shekara ta 2023 da ta gabata, Lamine Zeine ya jagoranci wani bikin ƙaddamar da bututun fitar da ɗanyen man fetur a yankin Agadem, a cewarsa zuwa Jamhuriyar Benin. An ji Lamine Zeine yana faɗi yana ƙarawa cewa daga ranar 1 ga watan Janairun shekara ta 2024 za a fara bulbula ɗanyen man fetur domin sayar da shi a kasuwannin sayar da ɗanyen mai na ƙasashen duniya. To rana dai ba ta ƙarya, sai dai uwar ɗiya ta ji kumiya. Kwana tashi, 1 ga watan Janairun shekara ta 2024 ta kama, har shi kan kanshi watan Janairun ya mutu sai dai labari. Yau har gashi muna ranar 3 ga watan Fabrairun shekara ta 2024. Ina batun bututu wanda aka ce za a bulbula mai? Ƙarya ƙarya ce, ƙarya take kuma ƙarya za ta zama. Nan saman kujerar ga na gaya muku cewa bututun da ba a ma ƙare shi ba, ƙaƙa za a ce za a hitar da ɗanyen mai daga Kulele zuwa Seme, ya bi ta ina? Abinda mutane ba su sani ba, mutumin da suka zo ma suka sa a matsayin mataimakin darakta janar na kamfanin CNCP, Sinawan ƙasar China sun maida shi ganga, saboda bai san inda za ya dafawa ba. Shin ƙaƙa za a yi a ɗauki soji wanda shi karatun yaƙi ne ya yi da iya halbin bindiga ko kuma abin da ya kama da haka, a ce wai za a kai shi ya jagoranci kamfanin fitar da man fetur na Jamhuriyar Nijar? Yau ina za ya dafawa, ina za ya taɓawa? Dama-dama inda a ce wai akwai abin da ake ce ma garnan wadda ake halbawa cikin irin su Cominak da Somaïr, watakila da sai a bashi ya wace duci. To nan komi takanik ce, kimiyya ce da fasaha. Don haka zancen nan da ake Sinawa sun maida shi ganga, sai dai a ɗauke shi tamkar abin da ake ce ma mai ba da shawara kwansaye, saboda su Sinawa ba su sa kuɗinsu ga banza. Hakanan wani ya zo siɗiɗi saɗaɗa ya zo ya yi rubda ciki bisa su. Ma'aikatan sun kasu kashi biyu. Akwai Sinawa waɗanda yake su karatun abin suka yi tun lokacin da suka yi babban hutun ƙasar China. To aiki ya tsaya cik. Wagga alama ce wadda take nuna cewa sannu a hankali, in ba a yi anniya ba, waɗannan sojoji sai da ɗaiɗaya da ɗaiɗaya sun murƙusar da dukkan wani kamfani mai motsi cikin ƙasarmu ta Nijar. Yanzu dai bayyana take ga hili, da yawa daga cikin ma'aikata, kamo daga leburori da waɗanda suke bi musu da direbobi da dai sauransu da mayya-mayyan takanisiyan, duk sun tahi cikin zaman kashe wando saboda babu aikin da za su yi. Sai da muka gaya muku wanga abu baya aikuwar ɗa da ido. Gashi nan kusa Tawa an samar da 'yan zaman kashe wando ɗaruruwa ko dubbai a cikin kamfanin nan da ake kira da CNTPS. In kuna tuni, kamfani wannan mai ɗaruruwan telamomi waɗanda suke hitawa daga Arlit su kwaso abin da ake ce ma Iranat su kai gaɓar ruwa, kamfanin shi ma ya tsaya cik, aiki babu, ba batu ba labari. Sakamakon naɗa mutumin da ake kira da suna PCA da kuma Directeur General wanda ake kira da suna DG, waɗanda dukkansu sojoji ne. To yanzu suna nan sun murƙushe wuyan kamfanin, sun shaƙe shi. Kalla kamfanin dai yana ɗan lunkwasawa, yana ɗan halbe-halbe, wanda da cibiyar shi tana a birnin Tawa.
To yanzu an liƙe wurin aikin saboda komi ya tsaya cik. An mai da abin cikin wannan birni na Yamai, a cikin wani gida wanda yake mutum huɗu ne kaɗai da kwamfutocinsu za su gudanar da aiki a cikin wannan kamfani. Saura duk sun zama 'yan zaman kashe wando. Kuma wani abun takaici, akwai wani retirete wanda ya yi ritaya, wanda shi kenan yana kaɗa waɗannan sojoji, yana raya su ta hanyar yin cuwa-cuwa da wani ƙulle-ƙulle da mirɗe-mirɗe, domin ba su gane komi ba, su san inda gabas take ba. Shi ke ƙullawa, shi ke walwalewa, shi ke haɗa kai da wasu 'yan kasuwa su yi cuwa-cuwarsu. Sannan a hankali dai kai dai kamfanin ya kama hanyar zama margayi. Idan ana tuni wajejen shekara ta 1974, lokacin da sojoji suka yi juyin mulki suka birkice gwamnatin Diori Hamani ta farar hula ƙarƙashin jagorancin tsohon shugaban gwamnatin sojoji na wancan lokaci, wanda zamanin mulkin shi da ya zo kamfanoni 76, ko kakin Allah ya masa rasuwa, cikin waɗannan shekaru da ya yi, to kamfanonin duk suka zama marigaya. Idan kuna tuni, mafi shahara cikinsu wanda mutuwar shi ya fi ɗaukar hankalin al'umma shine wanda ake kira da suna Bederan. Da suwa da suwa ne ne suka murƙushe wuyan Bederan, daga bashi suka canye shi kenan Bederan ta mutu ta zama margayiya. To ko yanzu abin da aka yi wancan zamani, to shi ne ake shirin a maimaita shi. Mutanen da ke nan suna tagayyar da wannan ƙasa, daga cikinsu babu wanda ba ta yi ma wando, babu wanda ba ta yi ma riga ba. Tabbata ana son a tagayyarar da wannan ƙasa shine ci gaba da nisanta ta da ake yi da abokanan hulɗarta, 'yan uwa da amannan arzikinta waɗanda suke da hulɗa da dangantaka ta tarihi irin ta gadin-gadin. Inda wai sanarwar gada makwabciya tarayyar Najeriya ta yi ƙarƙashin ofishin ministan harkokin wajen tarayyar Najeriya, me aka gani ya Abubakar Sangare ya yi? Abin bai ba mu mamaki ba. Tun daga Morocco aka fara kitso mai, aka kwatanta mai, 'yan Mali suka mai ingiza mai kan turuwa, aka fara zargin tarayyar Najeriya. Bai kamata a ga laihin wannan sanarwa da ofishin ministan harkokin wajen tarayyar Najeriya ya yi, saboda idan ba a manta ba, mutane suna bibiyar al'amuran yau da kullum, suna biyar tarihi, suna biyar labari. Lokacin da jamhuriyar Nijar take jagorancin ƙungiyar gamayyar ƙasashen yammacin Afirka CEDEAO, da aka yi juyin mulki ƙasar Mali, jamhuriyar Nijar ita ta shiga gaba, saboda lokacin nan ita ke da jagoranci na ƙungiyar CEDEAO, ta cinyat ga ƙasar Mali. Kowa ya sani lokacin nan tsohon shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Alhaji Issoufou Mahamadou, shi ke jagorancin ƙungiyar CEDEAO. Har barazana ya yi ta za a kai musu hari da ƙarfin soji idan ba su yi saranda ba, suka lankwaso, suka yi biyayya, suka yi mubaya'a ga CEDEAO. Lokacin nan dan mi Mali ba ta ce Nijar ta bar mata shiga shara ba shanu? To ko yanzu tarayyar Najeriya in ta yi magana a matsayinta na jagora ce ta ƙungiyar gamayyar ƙasashen yammacin Afirka CEDEAO, kuma dole ne, daidai ne, cilas ne Najeriya ta yi magana idan ta gani Nijar ta kama hanyar taɓarɓarewa, Nijar ta kama hanyar tagayyarewa. A dibi tarihi a gani, duk lokacin da wani al'amari marasa daɗin ji ya faru a makwabciya tarayyar Najeriya, dole Nijar sai ta ji tamkar an taɓa ta. Haka zalika 'yan Najeriya suke jin ciwo yadda suke ganin Nijar tana taɓarɓarewa, tattalin arzikin Nijar yana taɓarɓarewa, al'ummar jamhuriyar Nijar suna cikin mawuyacin hali. Kuma sa'an nan waɗanda ba su san daraja da ciwo da mutuncin wannan ƙasa ta jamhuriyar Nijar, wai har su hito ba kunya ba tsoron Allah, babu wanda ya sa su, babu ɗan Nijar ko guda da ya ce su wakilce shi, wai har su yi magana da sunan Nijar. To in mai kwaɗi bai san abin da yake yi ba, to ya kamata a ce shi mai saurare da hankalin shi. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.